Sannan kuma matsalar da muke facing a wannan, yawanci sai kaga an je an tabbatar, amma kuma iyaye sai su ce su ba sa son shari'a, su sun bar mutum da Allah. Ai kamar ka ce ci gaba da yin abin ne. In yawa ɗanka ya kwana ƙalau, zai koma kan ɗaya maƙota, haka abin zai ta ci gaba. Sunana Bilkisu Ibrahim Suleiman, ni ce shugabar ƙungiyar lauyoyi ta duniya reshen jihar Kano. Ta ɓangaren mu gaskiya an fi samun laifuffukan da ya shafi a rigingimu na zamantakewa aure tsakanin miji da mata, da issue da maganganun rashin ciyarwa, ko kuma cin zarafin yara, ko kuma cin zarafin yara maza, ko kuma maganar reno. Mu wannan ofis namu an zaɓe mu ne ranar 11 ga watan Disamba 2021. So far mun samu cases sun fi 200, kuma wanda kuma majoritinsu su ne wa'annan cases. To idan maganar cin zarafi ne ko ciyarwa, kuma akwai aure tsakanin miji da mata, muna gayyatar miji da matan ne a zo a zauna a tattauna, a ga me matsalar, ta ina za a fito wa lamarin. Domin mu ƙungiyarmu kullum haɗin kai da zaman lafiya da fahimtar juna shine ya fi damun mu, ba wai zuwa kotu ba. Wani ma za ka ga case ɗin an je kotu, amma sai mu je mu roƙi alfarma a kotu, a dawo ofis mu zauna a tattauna. In aka fahimci juna sai ka ga an samu kwanciyar hankali da ɗorewar dukkan abin da aka ɗora a kai na gaskiya. Domin ita kotu wani lokaci ƙarfi take amfani da shi. Sai ka ga an je kotu, wani abin in ya gagare mu in aka tafi kotun, sai ka ga mijin ya yarda saboda ya san dole idan bai ba kulle shi za a yi. Idan ya ba da kuɗin na ciyarwar, to bayan wani lokacin kuma sai ya saki matar ko kuma ya kori yaran ma. To kaga duk dai kwalliya bata biya ɗin sabulu ba. Wanda a haka ne ma yasa muka je muka ziyarci shugaban alƙalin alƙalai na Kano gaba ɗaya, muka kai kokenmu, sai yake ce mana wallahi yanda muke samun wannan matsaloli su ma haka suke samu. So abin da yake ba mu shawara shine mu dage akan jan hankalin al'umma su san cewa auren nan Allah ne ya ce a yi shi, kuma kulawa da iyalin nan Allah ne duk ya ɗora wa bayinsa. Saboda haka duk wanda ya ce ba zai yi ba, ba wai dokar mutane ke karyawa ba, dokar Allah ce, kuma zai koma ga Allah. Kuma sannan 'yan uwa da abokan arziki da maƙota su dinga taimakawa na tabbatar cewa idan mutum ya yi abu mara kyau, a nuna mishi, a ƙyamace shi, a nuna mishi abin da ya bai kyau ba domin ya gyara. Amma yanzu lokaci ya zo an lalace, wai uwan miji sai ta sa a saki 'yarta, a saki ɗan matar ɗanta, kuma a ƙwace 'ya'ya, yaran nan su shiga cikin tozarta, ko kuma ƙani kowa ya sa a saki mata. To kaga duk wannan maimakon mu gyara abin da iyaye da kakanni aka san su da shi, mu ɓatawa muke. Halin cewa an cin zarafi na sexual kake faɗe ko kuma irin na zamantakewa aure? To idan na cin zarafi na sexual assault ne, abin da ya fi shine mace ana ganin an samu wannan matsala, to kar a wanke abin da ke jikin mutum, ko yarinya ko wane ne. A nemi 'yan sanda, daga nan a tafi referral center wanda ake ce mishi SAC Waraka a cikin asibitin Murtala. Daga ko ina ne asibitin Murtala nan shine tak, nan ne za a je a gwada jikin wanda abin ya faru a kansa da shi wanda ake zargi, domin a tabbatar da faruwar wannan abun, kuma da ya farun waye ya yi. Domin da wannan tabbacin ne ita kanta kotu za ta iya tabbatar da hukuncin shari'a akan mutum. Amma ba a je a wanke ko a yi wanka ko kuma a bar kayan ma su zama sun salwanta ba. A'a, duk abin da zai taimaka a samu tabbacin faruwar wannan abun, kar a lalata su, a tabbatar an je da su asibiti. Sannan kuma matsalar da muke facing a wannan, yawanci sai kaga an je an tabbatar, amma kuma iyaye sai su ce su ba sa son shari'a, Su sun bar mutum da Allah. Ai kamar ka ce ci gaba da yin abin ne. In yawa ɗanka ya kwana ƙalau, zai koma kan ɗaya maƙota, haka abin zai ta ci gaba. Amma kai ma haƙƙinka ne ka tabbatar ka kare al'umma, ka tabbata wannan wanda ya wannan abun an bi haƙƙin in yakka, kuma an tsaida abun, shi ba zai sake yi ba, kuma wasu ba za su kwaikwayi abin da suke, abin da ya yi sun ci gaba da yi ba. Kaga ta nan ne za a samu raguwar faruwar wannan abu. Sannan kuma akan maganar zamantakewa, abin da nake so in kira al'umma duka akai shine dukan mu ji tsoron Allah. Rayuwar mu duk a hannun Allah take. Ƙarya da rashin amincewa juna da rashin rayuwa ta gaskiya duk ba shi ba ne. Mu yanzu al'ummar mu gaskiya abin da zan ce, an bar rayuwa ba doka. Mutum sai ya aure duk sanda yake so, ya saki sanda yake so. Akwai wani fa da na ji ba iya ci da gidansa, wa mai raba gidan biyu, kuma ya je ƙara aure. Matarsa ta haihu, ba komai a gidan da za ta ci, ba sabulun wanka, ba sabulun wanki. To wannan kaga da rashin doka ne. Duk inda kake ka ji tsoron Allah, abin da ka san ba la yu'minu ahadikum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Duk abin da ka san kai ba za ka so a yi maka ba, kakkai wa wani. Kuma duk abin da kai wa ɗan wata, ɗan wani, kai ma ƴaƴanka na nan kan hanya. So dole ne mu sa Allah a zuciyarmu, duk abubuwan da za mu yi mu dinga tsoron Allah, mu yi tunanin ranar da za mu je hisabi na jiranmu. To idan ba haka aka sa ba, kuma mu so juna, mu ƙarfafi juna, mu daina sakalci, mu daina abubuwan duk da zai kawo mana ci baya al'ummarmu. Muna samu, amma yawanci matsalar da muke samu, idan mace ta samu matsalar wani yana neman cin zarafinta, wai sai ta ce kuma wai tana so wai a ɓoye ta, wai ka a je in an je kotu wai ka a ce ita ce. To ya za a yi case babu anonymous da mutumin da ba a san shi ba, ko kuma wai ba ta so mijinta ya sani? A kawai dai cewa ko wani yana ba ta appointment, ko kuma yana cewa sai ta yarda da shi, ko kuma wani zai ba ta aiki ya ce a'a, in aikin ne sai ta yarda da shi. Duk dai su ne dai matsalolin, amma dai yanzu ya ragu sosai. Idan muka ga abin zai yiwu ta sasanci, muna rubutu mu gayyaci mutum, kuma idan ya zo aka nuna mishi abin da ya ba mai kyau ba ne, kuma kar ya sake. In dai mun ga alamar abin ya tsaya a haka, ana tsaya a haka. Idan kuma abin bai yiwu ba, ana tafiya kotu.